Italiya ta ce ba gudu ba ja da baya akan matakinta na takaita zirga-zirga da ƙasar Spain. An ɗaura 'yan TikTok uku akan kalaman ƙin jinin shugaban ƙasa a Senegal. Tanzania ta fara sabon bincike akan rikicin bayan zaɓen shekarar 2025. Mahukunta Italiya sun ce ba za su janye matakin da suka ɗauka na takaita tafiye-tafiye zuwa Sifaniya ba har sai an tabbatar babu barazanar tsaro. Italiya ta sha alwashin ci gaba da kula da iyakoki kan masu shigowa ƙasar daga Spain har zuwa ranar 15 ga watan Agustan nan. A wani mataki na ramuwar gayya, Spain ta yi barazanar ƙaƙaba nata ƙa'idojin ga matafiya daga Italiya muddin mahukuntan Rome ba su janye daga wannan mataki ba nan da ranar Lahadin da ke tafe. Wannan takaddama tsakanin ƙasashen na zuwa ne bayan tururuwar bakin haure daga ƙasar Morocco ya zuwa Spain, wanda ƙasashen Turai suka yi tir da shi tare da nuna yatsa ga Spain da suka ce ta gaza kare iyakar ƙasar ta. A cikin wata sanarwa, gwamnatin Italiya ta bayyana cewa za ta sake duba matakin nata ne kawai idan ta tabbatar cewa babu barazanar tsaro ko ta ta'addanci ko kuma bakin hauren da ke shigowa ba bisa ka'ida ya zuwa ƙasashen Turai ba. Kota Senegal ta tasa ƙeyar wasu mutane uku da ke goyon bayan tsohon firaministan ƙasar Usman Sonko da suka shahara a kafafen sada zumuntar zamani ya zuwa gidan yari. An yanke wa mutanen uku hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 3 da kuma cin tarar sefa 500,000, kwatankwacin dala Amurka 880. Bidiyon da jaruman suka wallafa a shafin TikTok da ke ɗauke da kalaman ƙin jinin shugaban ƙasa ya nuna su suna yin addu'ar Allah ya sa babban maci amanan Senegal ya mutu da cutar nakasar mutuwar jiki, ya kamu da cutar nakasar mutuwar jiki ko kuma ya mutu. Ko da yake ba su ambaci sunan shugaban ƙasa ba, sai dai kotu ta fassara kalaman a matsayin waɗanda ke nufin shugaba Basiru Diomaye Faye. A watan Mayun da ya gabata ne shugaba Faye ya kori tsohon abokin shugabancinsa kuma amininsa Usman Sonko, wanda goyon bayansa ya taimaka wajen ɗarewa a kan karagar mulki a shekarar 2024. Shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta sanar da fara sabon bincike akan waɗanda suka haddasa tashe-tashen hankula a lokacin babban zaɓen watan Oktoban shekarar 2025, inda ɗaruruwan mutane suka rasa rayukansu. Jami'an diplomasiya na ƙasashen yamma da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na zargin gwamnatin Hassan da kisan gillar ɗaruruwan mutane yayin rikicin zaɓen, tare da sacewa da ma kashe masu sukar lamirin gwamnatin ta. Wani binciken farko da gwamnatin ta kaddamar, wanda aka fidda sakamakonsa a watan Afrilun da ya gabata, ya bayyana cewa akalla mutane 518 ne suka mutu a lokaci da kuma bayan zaɓen, wanda aka ayyana Hassan a matsayin wadda ta lashe shi da kashi 88 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ƙungiyoyin 'yan adawa da na addini sun ce jami'an tsaro sun kashe dubban mutane, yayin da jami'an diplomasiyyar ƙasashen yamma suka yi hasashen cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu a rikicin ya kai mutum 1,000 zuwa 2,000. Rahoton binciken bai bayyana takamaimai waɗanda ke da alhakin tashe-tashen hankulan ba, amma ya ba da shawarar gudanar da bincike domin gano su da kuma matakan da za a ɗauka domin ganin hakan bai sake aukuwa ba a nan gaba. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya naɗa Kenneth Gilbert Adeji a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar, shekara guda bayan mutuwar tsohon minista a hadarin jirgin sama mai saukar angulu. Wannan naɗin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar da ke yammacin Afirka ke fuskantar ƙalubalen tsaro na yankin da ke da alaƙa da matsalar tsaro ta yankin Sahel da kuma matsalolin tsaron ruwa a tekun Gini. Adeji mai shekaru 47, wanda ya taɓa riƙe muƙamin ministan gidaje, ya dawo ɓangaren tsaro ne.
Bayan ya taɓa yin aiki a matsayin mataimakin ministan tsaro tsakanin shekarar 2015 zuwa 2017 a gwamnatin Mahama ta baya. Naɗin Adejide wani ɓangare ne na sauye-sauyen mukamai a majalisar zartarwa, wanda kuma ya haɗa da naɗa sabbin ministoci a ma'aikatun muhalli da kimiyya da fasaha da kuma ƙananan hukumomi. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Raijana, gare ki.
A gaida Binta Aliyu Zurmi da ta karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yanzu za a ji cewa a Nijar an kaddamar da gasan iya girke-girken abincin gargajiya a birnin Maradi, wadda ta hada da mahalarta daga dukkanin sassan ƙasar. Sannan za kuma a ji wainar da ake toyawa a fagen wasanni da tsalle-tsalle a dab da fara hutun ƙarshen mako. A gaba kuma muna tafa da shirin wato shirye-shiryenmu na lafiya jari da darasin rayuwa, amma yanzu za mu fara ne da batun zanga-zangar matsin rayuwa a birnin Legas na Najeriya. An gudanar da zanga-zangar lumana a jihar Legas domin nuna adawa da tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki, inda matasa suka yi gama da hukumomin tsaro tare da cewa ba gudu ba ja da baya wajen neman 'yanci da walwalar rayuwarsu, kamar yadda suka lakabtawa zanga-zangar suna da No Going Back Movement a Turanci. Ga wakilinmu na jihar Legas Mansur Bala Bello ɗauke da rahoto.
Halin matsin rayuwa ya tilasta matasa fitowa domin nuna kukansu na tsadar rayuwa a tarayyar Najeriya, musamman ma a birnin Lagos, mahaifar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda wasu matasan suka fito na fito da jami'an tsaro. Irin wannan rana ake gudanta sabili da tarihi kullum shi yake maimaita kansa a siyasar duniya. Ga dai wani matashi inda yake nuna kukansa.
We went to school since 2012, no job, nothing, nothing.
Wannan matashin dai yana magana a fusace yana kuka, tare da cewa yau kusan shekaru 12 kenan ya kammala karatunsa, amma ba aiki, sai dai yawo akan titi kwararo-kwararo.
We are sleeping on the street to suffer every day.
Shi kuwa Mr. Samuel Oluwaseun cewa yi matuƙar akwai kafafa na sada zumunta za su ci gaba da fafatawa har sai burinsu ya cika.
They have turned Lagos into a state where thugs now thrive.
Su mayar da Lagos wata cibiya ta 'yan aikin damfara da tsibbace-tsibbace, kuma ba za mu daina kokawa ba, musamman ta amfani da yanar gizo.
Up on the space of internet, Nigerians will keep climbing.
A yayin da wasu matasan suka yi gaba da gaba da jami'an tsaro, Mr. Samuel Oga ga abin da yake faɗa.
That we are not going to run away for them. Nigeria is for all of us.
Ba za mu gudu ba don ganin jami'an tsaro, domin Najeriya ƙasar mu ce ta gado. Kuma batu na gaskiya, babu tsaro a ƙasa, baya ga talauci da ke addabar 'yan ƙasar, ga kuma koma baya ta fannin tattalin arzikin ƙasa, inda komai nema yake durƙushe.
Economy meltdown, everything is happening.
Mr. Adebowale kuwa cewa ya yi ba za su gajiya ba har sai an janye batu na oil subsidy.
We are here to demand end insecurity in Nigeria.
Mun fito ne mu nuna kukanmu bisa yadda Najeriya ta shiga, musamman ta janye tallafin mai da shugaba Tinubu ya yi, tare kuma da sakin duk jami'an 'yan siyasa da Tinubu ya garkame.
Free all political detainees.
To sai dai da na tuntuɓi Alhaji Nasir Gulma kan wannan artabu tsakanin gwamnati da matasa, ga ra'ayinsa kan wannan batu.
Idan aka fara Abuja, aka zo Lagos, aka fara ƙasa ta ɗauka, to an samu matsala. Gwamnati ta yi abin da ya dace ta yi, sannan kuma idan an zo zaɓe ta ba ta bari wanda mutane ke so.
Ko shakka babu, DW ta tabbatar da cewa matasan da ke wannan zanga-zanga duk ciki suke da fuskar shanu. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To, kan matsin tattalin arzikin da ke haifar da tsadar rayuwa ko kuma matsin rayuwa, daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Kashere daga tarayyar Najeriya kan wannan. Ga kuma hirar tamu inda na fara da tambayansa kan ya yake ganin wannan lamari.
To, wato wannan irin lamari gaskiya wani abu ne mai tada hankali, a lura da yanayin yadda ake ciki a cikin gida yanzu da kuma yanayin yadda jama'a suka, musamman ma ana cikin damunan nan, abinci yana daɗa tsada. Kuma har yanzu abin akwai abin ta'ajibi, masu Legas kenan ma da suka ɗan fi dama-dama wajen tattalin arzikin ma, wanda kusan arzikin Najeriya ana iya cewa ma a jari da kasuwanci na Najeriya kusan 60 a cikin 100 a wajen yake, su da dama-dama ma a harkar ba fama da ake kar ma a ce nan arewacin Najeriya yanayin yadda mutane suke ciki hali mai matsanancin hali na tattalin arziki. Wannan kuma kotun farko na san watakila yanzu gwamnati ita za ta kalle shi a ɓangaren da ya shafi siyasa. Kin ga a cikin gwamnatin nan kusan zanga-zangar ta biyu kenan da ake yin ta wanda suka yi ƙarfi a cikin jihar Lagos da kuma wasu sassan Najeriya. Saboda haka gaskiya muna kira ga gwamnatin da kanta da ta kalli wannan abu. Kar ma mu arewa ma, ga matsalolin tsaro sun hana sana'a, sun hana noma, sun hana duk abin da ake yi a samu arziki a cikin arewacin Najeriya, an hana kasuwanci na ƙauyuka, kalilin ɗin wajaje ne ake tafiya hankali kwance. Saboda haka mutum yana so ya je wani waje.
To kana ga To kana ga idan har wannan zanga-zangar tsadar rayuwan kamar yadda ake yin ta a Lagos, me hakan yake fassara game da sauran jihohin Najeriya waɗanda kamar yadda ka faɗa da farko ake ganin ita jihar Lagos ma ta fi su ƙarfin tattalin arziki?
Eh to, na farko gaskiya idan aka ci gaba da zanga-zangar nan za a daƙile harkar tattalin arzikin Najeriya mai yawa, saboda Lagos can masana'antu suke, can cibiyar kasuwanci ke, can cibiyoyin bankuna suke, can tashar jiragen ruwa take, can babbar tashar jiragen sama mafi hada-hada a cikin Najeriya take, can duk mafi yawan sana'o'i suke, na farko kenan. Sannan na biyu, Lagos suna zama kaman su ne kan uwar gamin duk abin da ke faruwa a Najeriya. Kusan idan ya fi na kowa budewa akan abin da ya shafi gwamnati da hukuma da kuma sanin yanci. Domin mutanen Lagos mutane da suka san yanci, a ƙarshen ta garin cewa su kwato yanci, a kwato yanci, sai in an ba a yi da gaske ba sai abin ya yaɗu zuwa cikin jihohin Najeriya.
Menene yake nunawa game da yadda jama'ar jihar Lagos suke kallon manufofin gwamnatin Tinubu, wadda shi da kanshi daga jihar ma ya fito?
Eh, wallahi ko ni wannan abu yana bani mamaki, wanda kin ga dai Lagos ɗin ita ce jihar shi shugaba Tinubu. Kuma bayan haka inda ya mulka, inda shi ya mulki a wajen. Kuma kusan duk gwamnonin Lagos ɗin tun daga lokacin da shi ya mulkin zuwa yanzu kusan 'yan gidansa ne gaba ɗaya, yaransa ne. Kuma har ila yau Lagos ɗin ta fi sauran jihohin arziki. To amma kuma ni wannan abu ana tsammanin wuta na tashi ga makera sai ga shi ga masaka.
A nan wani mataki kake ganin gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauka cikin hanzari domin ta rage raɗaɗin rayuwa, wato matsin rayuwar da ake ciki, ba kuma tare da ta janye wasu manufofinta na tattalin arziki da take kai ba?
A'a, dole sai ta yi sassauci ma wayansu wato manufofin nata. Domin babban abin da ya jawo yau ake cikin kangi shine mutane ba za su ci abinci mai kyau ba. Kuma wannan ya samo asali daga janye tallafin man fetur.
Dr. Isa Abdullahi kenan na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Kashere da ke tarayyar Najeriya a tattaunawar da ne da shi ta wayar tarho daga nan birnin Bonn. Kuma wannan shine ƙarshen babban labarinmu na yau. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda bayan shafe tsawon lokaci ana cece kuce akan zargin karɓar na goro da kuma kafa wata hukuma ta bogi a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwa da ke wanke fadar shugaban ƙasa daga zarge-zargen. Hukumar ICPC da ta gudanar da bincike kan lamarin ta ce babu wata hujjar da ke nuna cewa wani babban jami'i a fadar shugaban Najeriya ya karɓi kuɗi ko kuma rubuta wasiƙar naɗa Mr. Adeyemi Adeniyi Matthew a matsayin shugaban wata hukuma.
Sai dai duk da wannan sanarwa, masu adawa ta gwamnatin na ci gaba da bayyana shakku tare da tayar da tambayoyi kan sakamakon binciken da gwamnatin ta fitar. Daga birnin tarayya na Abuja, Ubale Musa na ɗauke da wannan rahoto.
Sabo na rahoton dai na zaman wani ƙoƙari na ɓangaren zartarwa na tabbatar da abin da ya faru cikin badakalar da ta ɗauki hankali cikin ƙasar da ma a wajenta. Kuma shugaban hukumar yaƙin hanci ta ƙasar ICPC da shugaba Bola Tinubu ya baiwa babban aikin da yi, bai ɓata lokaci ba wajen wanke suna da kila ma kimar babban jami'i na mulkin fara gwamnatin ƙasar, kuma da kan gaba cikin zargin karɓar miliyan 400 wajen kaiwa ga kafa hukumar. Femi Gbajabiamila da bai karɓi kuɗi ba, ha kuma bai rubuta takardar ɗaukar aikin Adeyemi Matthew ba. A faɗar da Musa Adamu Aliyu da ke zaman jagora na binciken. Dr. Aliyu da ya nemi hukunci kan shugaban hukumar bogin da yi, ya kuma ambato gazawa cikin harkokin mulki na ƙasar da ma na jami'ai na gwamnati na bin kwakwafi cikin harkokin aiki.
Ita wannan ma'aikata ta bogi ma'aikata ce da shi wannan mutum Mr. Adeyemi Adeniyi Matthew ya ƙirƙira, wadda ba tare da wato gwamnati ta san da ita ba. Sannan kuma mun gano cewa abin da ya sa aka samu wannan matsalar a wannan rahoto namu wucin gadi shine cewa wato yanda ofisoshin gwamnati suke tafi da ayyukansu akwai wato kurakurai, wanda wannan kurakuran su ne wanda ya amfani da su ya samu damar wannan abin. Sannan kuma mun gano cewa bayan wannan ita ma'aikata ta bogi, akwai kuma wasu ma'aikatu na bogi guda biyu kuma da ya ƙirƙiro, wanda har ya buɗe musu wato asusun banki a banki a wani ɗaya daga cikin bankunan Najeriya. A binciken da muka yi, ba mu gano wani wato matsala dangane da wato fada gwamnatin ƙasar nan ba da kuma babban bankin Najeriya.
To sai dai kuma ko zuwa ina rahoton ke iya kaiwa a ƙoƙari na kwantar da hankula cikin ƙasar? Daga dukkanin alamu har yanzu na tambayoyin amsawa mai sai da aka yi zuwa samun sa. Kuma masu adawa tarayyar Najeriya sun ce sabon rahoton na zaman dakan daka shika da ke cikin daka da matan kaɗan da ya faru a baki na gado. Mai gari Bello Kasimu dai na zaman jigo cikin adawa ta ƙasar.
Ya gani wa aka gayyata ya zo ya ba da basi, wa ya ga wanda aka gayyata ya zo ya ba da basi, sannan wa da wa yake da hannu a ciki? Me yasa ba a ce da wane da wane ya kamata a hukunta ba, tunda takardun nan sun ce na bogi ne, kuma an bi har an ba da kasafin kuɗi wa wannan ma'aikata, kuma an ce akwai wasu ma'aikatu guda biyu da aka sake kirkirowa? Suwa suka kirkire su? Suwaye ne kuma shugabannin waɗannan ma'aikata guda biyu da aka kirkiro? Wa da wa yake da hannu a cikin al'amarin? Duk ba abun da aka faɗa 'yan Najeriya, cewa kawai aka yi a hukunta shi. Sannan wa zai hukunta shi? Ku ne ma'aikata da take da haƙƙin hukunta waɗanda suka yi waɗannan laifuka. Kun ce kuna ba da shawara a hukunta shi, to wa zai hukunta shi? Sun yi wasan kwaikwayonsu, su suka yi kiɗa, su suka yi rawa.
Ƙoƙari na tabbatar da gaskiya cikin babban rikicin ko kuma ƙudunduno da sunan wankin suna. A yayin da aka samar da rahoton fara gwamnatin ƙasar daga ƙuryar ɗaki. 'Yan Najeriya da daman gaske ne na kuma jiran wani rahoton wani kwamitin majalisar wakilai ta ƙasar da ke zama a bayyana jama'a yanzu haka. Kwamitin kuma da ya ambato sunaye da ma ma'aikatu da ya ce sun saba ƙa'ida cikin kafuwar ma'aikatar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To idan muka tsallaka makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Benin, an kaddamar da sabuwar majalisar da ta farko a ƙasar ta Benin tare da zaɓar tsohon shugaban ƙasar Patrice Talon a matsayin shugabanta, wanda ya haifar da muhawara tsakanin wasu 'yan ƙasar, inda wasu ke zargin tsohon shugaban ƙasar da ƙoƙarin ci gaba da yin kaka gida a cikin sha'anin siyasar ƙasar. A game da wannan batu ne abokin aikinmu daga nan birnin Bonn, Yakuba Umaru Mai Gizawa, ya tattauna da Awal Muhammadu Adamu, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan siyasa a Benin ɗin, wanda ya fara da yin ƙarin haske kan ita kanta majalisar ƙasar.
Wannan sabuwar majalisa an asasa ta ne a lokacin da aka yi ma kundin dokoki na Benin kwaskwarima. Shi shugaba mai ci a lokacin nan, Patrice Talon, ya kirkiro wannan Sena ɗin. A cikin abin da aka zana za su yi, su ne majalisar kolin kolo. Ko da majalisa wannan dai da aka saba da su sun ɗauki wani matsayi, to sai su kuma waɗanda dattawan kuma sun bincika Kawai su ce a'a, haka za a yi ko ba haka za a yi ba.
Za su riƙa yin doka ne su ma, ko kuma dai za su amince da doka idan shugaban ƙasa haka ya gabatar musu, ko kuma ita waccan majalisa ta dokoki ta gabatar musu?
A su ba za su yi doka ba, ba za su assasa doka ba, amma duk dokar da aka yi a ƙasa dole sai an kawo musu bisa kan tebur ɗinsu, su ne za su tabbatar da ya dace a zantar da wannan doka ko bai dace ba. Haka shugaban ƙasa shi ma ba zai iya ɗaukan matsayi, musamman abin da ya ƙunshi.